Briefly, this morning, I was talking to us about understanding discipline for destiny actualization.
A takaice wannan safiya, ta yi magana, wato ya yi magana akan fahimtan wato horon kai domin cika ƙadaranka,
How you can understand your discipline, how you can be able to actualize your destiny.
yadda za ka yi amfani da horo ka cika ƙadaranka.
And I said this morning that the difference between where you are today and where you want to be tomorrow is your ability to say no to some things and to say yes to other things.
Wannan safiya ce bambanci tsakanin inda kake yau da inda kake so kasance gobe shine iyawanka ka ce a'a ga wasu ababai ka kuma ce i ga wasu ababen.
And I say it is not possible to see distinction without determination.
Ya ce ba mai yiwuwa ba ne ka ga bambanci a hanya mai kyau ba tare da ƙuduri ba.
It is not possible for you to attain greatness without an act of discipline.
Bai zai yiwu ba ka iso ga wannan matsayi da za ka samu girma a rayuwa ba tare da horo ba.
And I said in the morning that it is discipline, not desire, that takes us to greatness.
Ya ce ba muradi ba ne ke kai mu ga ƙadara amma horo.
So I said discipline is doing what is required to get what you wish to.
Horo kuma shine yin abin da ake bukata ka yi domin ka samu abin da kake muradi.
And I said there is no rise without a price.
Kuma babu tashiwa ba tare da ka biya sadaki ba.
Anytime you want to fulfill your destiny, you must pay a price.
A duk lokacin da kake so ka tashi sai ka biya sadaki.
And one of these prices that one needs to pay is to engage or subject himself to discipline.
Ɗaya daga abin shine ka ga cewa wato sa wannan horo
And taking us further again, I'll be teaching us on how to discipline ourselves in order to actualize our destiny.
zai kai mu gaba. Zai a koyar da mu yadda za mu horar da kanmu domin cika ƙadarorinmu.
I can tell you for a fact, you can be in the will of God, doing what God wants you to do, but without discipline, you cannot fulfill his purpose.
Zai iya gaya mana domin gaskiya. Za ka iya kasance cikin nufin Allah, kana yin abin da Allah ke so ka yi, amma ba tare da horo ba, ba za ka iya cika manufansa ba.
There is no great man around that has achieved that has attained greatness without engaging himself or subjecting himself to discipline.
Babu wanda ya tashi yau wanda ya kai ga matsayi na girma da martaba ba tare da horo na kai ba.
Wishes does not take you higher.
Fata baya kai ka sama, muradi baya tsauye komai, lokaci ma baya tsauye komai.
Desire does not change anything. Time does not change anything. It is your ability to engage in doing what is right that takes you to greatness.
Wato sanya kanka cikin yin abin da ya kamata shi zai kai ka a wuri na girma.
It is your ability to subject yourself to doing the right thing at any given time.
Wato ka so da kanka ka yi abin da ke daidai a kowane lokaci.
So it means you can have a business.
Ya nuna za ka iya samun sana'a ba tare da horo ba, wannan sana'a zai iya rushe.
Without discipline, that business might not thrive. Without discipline, you cannot succeed in anything you do.
Ba tare da horo ba, ba za ka iya cin gaba a abin da kake ba.
Even if you're a preacher.
Ko kai mai wa'azi ne.
Can I tell you something?
Kuje.
It has never been convenient to be a preacher.
Bai taba kasancewa da tsauki mutum ya zama mai wa'azi.
It has never been an easy journey to be a preacher.
Bai taba zama abu mai sauki ba.
You must subject yourself in doing the right thing at the right time to attain that height that God has destined you to be.
Dole sai ka saukar da kanka ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace domin Allah ya kai ka wannan matsayin.
And how do you discipline yourself in order to actualize your destiny?
Ya ne za ka horar da kanka domin ka cika ƙadaranka?
Number one, you must have a defined goal.
Na ɗaya, dole ka furta me kake so ka ci buri a rayuwa, ka san me kake so ka cika a rayuwa.
You must have a defined goal. Clarity is key.
Wato idan ka bayyana komai a bayyane, wannan ba mafuli ne.
Whenever a man is blind, he needs somebody to direct him on where to follow.
Duk lokacin da mutum yana cikin makanta yana buƙatar wanda zai jagorance shi.
So many people, they have eyes, but they cannot see.
Da yawa suna da ido amma ba su gani.
Many people have eyes, but they cannot see visions.
Da yawa suna da
They don't have visions, they cannot see vision. There is no clarity.
ido amma ba su iya gani.
You must be able to have clarity. You must be able to set goals.
Dole ka samu fahimta na abin da kake so ka cika a rayuwa.
The Bible says in the book of Proverbs chapter 29 verse 18.
Bishara ya nuna mana Misalai 29 aya 18.
He said, Proverbs 29 verse 18.
A Misalai 29 aya 18.
He said, where there is no vision, the people perish.
Ya ce a inda babu wayi mutanen suna hallaka.
Without goals in your life, you are not going to anywhere.
Ba tare da ka sanya abin da kake so ka cika ba, ba inda za ka je.
You must set a vision. You must set your goals in place.
Dole ka sanya kanka wayi.
Are we together?
Yes.
What do you want to achieve?
Me kake so ka cika?
Put them down.
Ka rubuta su.
Be specific and be realistic.
Ka bayyana su a bayyane kuma ka zama
Some of us, you are lying to yourself.
da gaskiya ga kanka.
What do you want to achieve?
Wasu suna kansu karya.
I want to be like Dangote, like this, in the next 2 years.
Wani sai ce maka ina so in zama a cikin shekara 2 zama ɗan Dangote.
What are you doing right now?
Yanzu me kake?
Even 10,000 naira capital you don't have.
Baka da ma wato jari na 10,000.
But your goal is to be like Dangote.
Amma abin da kake so ka zama Dangote.
That kind of vision cannot come to pass.
Irin wannan wahayi ba zai iya cika ba.
Because there is no clarity of purpose.
Baka bayyana ainihin da kake so ba.
There is no realistic goals.
Baka sanya abin da kuma zai iya yiwuwa ba.
So in order to attain greatness, in order to fulfill your destiny, you must set a vision that is realistic.
Domin ka iso wannan wuri, ka cika kadaranka, dole ka sa wahayin da zai yiwu.
God has called you into fivefold ministry.
Allah ya kira ka ka zama a cikin wannan hidimomi guda biyar.
Who do you want to be like?
Wa kake so ka zama kaman shi?
I see myself becoming like Mommy Aisha next year.
Na kai na ina zama kaman Mummy Aisha a cikin shekara ɗaya.
Praise the Lord. Someone that fasted for 4 years.
Mutum da ya ɗau lokaci yana shiri.
So it means you won't have time for training.
Ya nuna ba za ka samu lokacin horaswa ba.
It means there is no time for transformation.
Babu ma lokaci domin sauya halinka.
There is no magic that will happen for you to arrive that day, to that destination.
Babu tsafin da zai faru wanda za ka iso ka zama kamar ita a shekara ɗaya.
It takes time to prepare a man of God.
Yana ɗau lokaci ko lokatai domin a shirya bawan Allah.
It takes time to prepare a great businessman.
Yana ɗau lokaci domin a shirya shahararren ɗan sana'a.
There is no great man that arrives just like that.
Babu shahararren ɗan sana'a wanda ya fito haka kawai.
Stop deceiving yourself. Say, this one is lucky.
Kar mu ruɗi kanmu ce a wannan sa'a ne, wancan sa'a ne.
This one is lucky. This one just comes from nowhere.
Wannan ya fito kawai ya bullo.
Nobody comes from nowhere.
Babu wanda yake bullowa kawai.
Everyone that you see today comes from somewhere.
Duk wanda kuke gani yau wanda sun tashi sun fito daga wani wuri.
And it is only God that knows their times of darkness, their times of consistency, their times of pushing it harder.
Allah ne kaɗai san lokacinsu na duhu, na naciya da turawa.
It might not be easy, but they subject to themselves to do what is right.
Ba zai zama da sauƙi ba, amma sun sokar da kansu su yi abin da ke daidai.
You want to achieve your destiny?
Kana so ka cika kadaranka, ka cika wannan muradunka, ka sa abin da zai iya yiwuwa, ka wato yanyana shi.
You want to fulfill your goals? Set a realistic goals. Break it down. It can be big. Break it down.
Zai iya zama babba, amma ka mai da shi ƙanana ƙanana.
God has told our mother in the Lord to build a certain capacity of numbers of people for the church.
Wato Allah ya san wato iyawanta a bata mutane da za ta jagorance shi, amma mun soma daga nan.
But you have to start here. What are we doing? We are breaking it into realistic goals. Step by step.
Wato muna bin shi daki-daki, tsari-tsari.
Step by step. Step by step. You don't start building from the top.
Ba a tsoma gini daga sama, ana tsoma ne daga tubuli.
You start from the foundation. And every journey begins with a step.
Kowane tafiya yana ta tsoma ne da taku ɗaya.
Take a step.
Ka ɗau taku, ka ƙi taku.
Break a step. You want to be a great businesswoman? Start somewhere. Find somewhere around you. Start somewhere.
Kina so ki zama a dilaliya ko
Hey, what I want is supermarket. Why would you start with being a trader?
ina so in samu supermarket, ki soma da abin da ke da shi inda ke.
Start small. Are we together?
Yes.
Number 2, prioritize.
Na biyu, mu sa muhimmanci.
Focus on your most important goal first.
Mu sa muhimmanci ga wannan abin da muna so mu cimma burin wanda ya fi muhimmanci.
You cannot do everything together at once.
Ba za ka iya komai duka take ba.
They say Rome does not build in one day.
Ba gina ƙasan Roma rana ɗaya ba.
You must start somewhere and be focused on it.
Dole ka soma a wani wuri kuma ka sa hankalinka a kai.
What most of all do is we want to do business. We start this one.
Abin da yawancin muke yi shine
This one is just like it's going to work, like it's going to fall.
muna so mu yi sana'a sai mu soma daga nan, mu zo mu buɗe wani,
We open another one again. This one is as if it's coming, as if it's dying. We open another one.
kamar wannan yana zuwa, kamar wannan yana mutuwa, haka dai.
One person, 3 businesses at the same time.
Mutum ɗaya ya ɗauka sana'a uku, kuma babu wanda ya kawo a cikinsu uku.
And none of them has already stand. My brother, you are wasting your time.
Wannan ɓata lokaci ne.
Be focused. Pick one thing at a time.
Kwallafa hankali. Ɗau abu ɗaya a lokaci, gina shi.
Build it. When it can stand on its own.
A lokacin da zai iya tsayuwa da kansa.
Then if you still have another bigger vision, go and extend it.
Idan ka samu wani wahayi da ya fi wannan, sai ka buɗe shi.
All the great people that you see today, there is one thing that they are known for.
Duk wanda muka gansu yau, akwai abu ɗaya da aka san su da shi.
Before Dangote started refinery, he started somewhere.
Kamin Dangote ya soma wannan gidan mai,
That one is an extension of what he knows.
akwai inda ya soma. Wannan buɗuwa ne na abin da ya sani.
You say you want to do this, you want to prophesy, you want to see visions, you still want to do deliverance, you still want to teach, you still want to pray.
Ya ce kana so ka wannan, kana so ka annabci, kana so ka wahayi, kana so ka yi kubutarwa, kana so ka yi wa'azi, ka yi wannan duka a take.
Everything in one person. Are we together?
Yes.
Number 3, create a plan.
Na uku, ka samu shiri,
Set a schedule.
ka sanya wa kanka shiri.
Anytime you wake up, look at your plan.
A duk lokacin da ka tashi, dubi shirinka, dubi abin da za ka yi, ka shirya rayuwanka.
Look at your schedule. Plan your life. Not anytime they call you, you are available.
Ba wai duk lokacin da an kira ka, eh ina zuwa ba.
Anytime they call you, you are available.
A duk lokacin da an kira ka, gani nan.
Every meeting in your Angwa, you are a member.
Kowane mitin na anguwa kina wurin, kana wurin.
Every meeting in your community, you are there.
Duk wani taro a gari kina nan.
Every aure, the one that invites you, the one you don't even know the bride and the groom, you are still there.
Kowane aure da wanda aka gayyace ka da wanda baka san ango da amarya ba, kana wurin.
All your money, you wasted it on buying asoebi and anko.
Ka ɓata ko kin ɓata kuɗin ki a sayan wannan a anko.
No focus, no vision, no plan.
Babu hange, babu shiri, babu a Wanda sun ki shirya rayuwarsu sun riga sun shirya su fadi ne.
Those that refuse to plan They plan to fail. Whenever you don't plan to succeed, you have planned already to fail.
Idan baka shirya yadda za ka ci gaba ba, ka riga ka shirya yadda za ka tarwace a rayuwa, ko kana gaba ne ko kana baya.
You cannot escape it. You must choose one. It's either you are succeeding or you are failing. I am charging each and every one of you today.
Kalman sa gare mu yau,
Decide to plan that will take you to success.
mu zana shiri wanda zai kai mu ga nasara.
Can we celebrate Jesus?
Mai tafi ga Yesu.
Number 3, how do you subject yourself to discipline?
Na uku, yani za mu tsokar da kanmu ga horo,
Allocate specific time for every task.
wato kowane aiki a bashi lokacin shi.
You have 3 people you want to go and greet.
Mutane uku da za a gaishe su, ka zo wurin mutum ɗaya, wato kai mutum ɗaya ba za ka raba kanka uku ba.
You are just one person. You can't divide yourself into 3. You are not Jesus. You are not omnipresence.
Kai ba a Yesu wanda yana ko'ina a take ba, za ka yi shi taku ɗaya ne a lokaci, sai ka sa muhimmanci.
It is always a step at a time. Set priority. Okay, one, her case is emergency. Let me attend to this one first.
Wannan nata akwai gaggawa, bari in je wurin wannan, wannan zai iya jira, wannan zai iya jira.
This one can wait. This one can wait. Many of you are doing well. But what has killed your destiny now?
Da yawa suna yi da kyau, amma abin da ya kashe kaddaran ku shine
It is because you could not allocate specific time for doing some things.
ba ba da lokaci ga yin ababe ba.
Anything that happened, you close shop.
Duk abin da yake faruwa sai ki rufe shago, abu kaɗan sai ki rufe shago, abu kaɗan kina hutu, kana hutu.
Small thing, you close shop. Small thing, you are resting. Anything that comes, you are there.
Duk abin da ya zo kana wurin ko kina wurin.
Prepare your life.
Mu shirya rayuwarmu, mu shirya rayuwarmu, mu ciccire abin da yake kau da hankali, cire abin da yake hana ka ci gaba.
Plan your life. Eliminate distraction. Remove anything that hinders you from succeeding. Some of these invitations are distractions.
Wasu gayyatun nan ma abin kai da hankali kawai a ɓata lokaci ne.
They are distractions. Let me tell you something.
Ku je
Anytime you're too available, it means you don't have value.
duk lokacin da kullum an neme ka kana nan, ya nuna baka da muhimmanci.
This of value, you must sort for it.
Dole sai ka yi ya ce ka nemi wannan muhimmanci.
But like now, you have 24 hours to wait.
You have 24 hours, wato kina da awoyi 24 wanda kike ɓatar da shi kawai.
24 hours to waste. Any cow that come, you are free. Gulma ne ma, you are free. Kariya ne ma, you are free.
You're ready for gossip, lies, wandering about.
Yawo ma, you are free. Iskanci, you are free. Anything they bring, you are prepared and ready.
Duk abin da an kawo a shirye ke karba.
It's the reason why if they're looking for someone that they will accompany them, and they have not find anybody, at that same time, they will call your number. Yeah, Sister Rejoice, are you around? No, I am around now. I'm here. Digi, digi. How far? Any update?
Idan ana neman wanda za ta yi rakiya ba samu ba, they can just call you as a matter of emergency.
Yes. Ina so mu je mu yi gaisuwa a wurin aure nan. To mu je, ina zuwa, ina zuwa. You are wasting your destiny.
Kina bata kadarin ki ne.
Number 4, how do you actualize your destiny?
Ya ne za mu a cika kadarin mu?
Build a habit.
Mu gina wannan hali.
It is a habit that results to our character.
Wato wannan wato hali abin da muke yi kenan shi ke haifar da duk abin da muke aikata.
There are some habits that we find it difficult to change.
Akwai wasu abin da zaka ga da wuya tafi.
There are character that has become part of us.
Akwai wasu halayya da sun riga sun zama fannin.
Like laziness now, it becomes part of you.
Wasu yanzu kiwo ya riga zama fannin rayuwarsu.
You cannot do 3 things in one day.
Ba za su yi abu uku a rana ɗaya ba.
They say go and do wanke wanke. You are doing like a snail, small, small.
In an ce a yi wanke-wanke sai kina yi kaman a dodon koɗi.
Too lazy. What you do, you have to build a habit. You have to summon courage for you to attack that your character.
Dole ki samu wannan hali.
And the best thing to do is for you to build a habit.
Abin da ya kamata ki gina wannan hali, ki sa a kanki ga abin da zan yi ko ga abin da za ka yi.
How do you build a habit? Set yourself a task. Okay, in the morning now, since I don't used to wake up by 9 o'clock, by 6 a.m., today I have decided to wake up by 7 a.m.
Ce to tunda bana iya tashi karfe ce ga abin da zan tashi.
It's not what you want to achieve, but you are starting somewhere.
Kana farawa ne.
When the alarm comes, the voice will tell you, press snooze, press snooze.
In alarm ya zo, muryan zai ce, a ce kai kai wannan ka sa shi ya ƙara yi bayan minti 10.
10 minutes again. Let me rest 10 minutes. You need to summon that discipline now and say, this time around, I am waking up.
Kana buƙatar wannan horo. Ce to wannan karo zan tashi.
You might not be able to do everything at a spot, but with a small step, small, small, you are building a habit of becoming productive.
Zai yi ba za ki komai a take ba, amma da taku kaɗan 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 kuna gina halayya
You are building a habit of doing the right thing.
na yin abin da ya kamata.
Before you know, it becomes part of you.
Kamun ku sani sai ya zama fannin jikinku, ya riga ya zama halayyanku.
Before you know, it has formed to be your character. Another example, the way you are gossip now, they've not born you a gossiper now.
Wani misali, yadda wasu suke gulma yanzu, ba haife ka ko haife ki da gulma ba, hali ne.
It was a habit. They bring you gist from here.
An kawo hira daga nan, kin ji, an kawo hira daga nan, ka ji, sai daga baya ya zama fannin rayuwanka.
You hear. They bring you gist here. You join it. It becomes part of you. You are now a certified, qualified, licensed gossiper.
Ka kasance mai ƙarya, mai gulma.
That is how to build greatness.
Haka ma ake gina rayuwa.
Now, change that act of negativity into positivity.
Yanzu mu canja shi daga yin abu mara kyau mu mai da shi abu mai kyau.
Can we celebrate Jesus? What do you do again? Repeat the action.
Zamu mu ci gaba da maimaita shi.
Don't try again and sleep tomorrow. Repeat it.
Ba wai ka gwada yau sai gobe ka yi bacci ba, ka ci gaba da nanata.
Repeat it. Everything that you keep on doing daily, it will enter into your conscious mind. As you keep on doing it, it will enter into your subconscious mind.
Abin da ka ci gaba da yi kowane rana zai shiga cikin tunaninka, ya shiga da zurfi,
The moment it resides in your subconscious mind, it becomes part of you.
zai zama fannin rayuwanka.
You keep doing it.
Ci gaba da yi.
Some of you, today, you are prayerful. Tomorrow, you sleep.
Wasu yau kuna addu'a, gobe kuna bacci.
The Bible says, when men sleep, What happened? The enemy sows
Bisa da shi a lokacin da mutane suke bacci, magabci ya zo ya shuke.
The Bible says, devil go to and fro. So when you are sleeping, might be the time that he will come.
Iblis yana zazzaga. In kana bacci ko kina bacci, lokacin ne zai zo.
Be ready to repeat the action.
Mu shirya maimaita wannan.
Lastly, stay motivated.
Daga ƙarshe, mu tsaya cikin wannan abin da muka yi.
Don't look for people to motivate you.
Kar ka nema wani ya ƙarfafa ka.
Be your own encouragement.
Ka zama mai ƙarfafa kanka.
How do you encourage yourself?
Ya za ka ƙarfafa kanka?
Track your achievement. Okay, I was able to do this for 1 hour now.
Ka duba me na yi.
I think I can still move on. Encourage yourself. You look at the person that you call your mentor.
Ka ƙarfafa kanka.
Look at him. Read his story. Let that be a blueprint that you follow the roadmap.
Duba wanda kake koyi da shi, ya ne yake.
But you are here. I want to be like this man. Oh.
Wani sai a ina son zama kamar wani, ina kamar ina son zama kamar wani.
I think I want to be like this one. Wishes can never change anything.
Fata baya canja komai.
It is discipline, subjecting yourself to doing what is right, that actually bring result that you wish.
Horo ne. Saukar da kanka da yin abin da ke da kyau, da ke kawo mafita da kake so.
I want you to be angry this morning.
Mu fusata wannan safe.
Many of you have been affected by the spirit of laziness, by the spirit of procrastination.
Da yawa ruhun kiwiya ne, ruhu na daga
From the beginning of this year, you've had a plan that this year, I want to do this. Now, we are almost going to half of the year.
farkon shekara nan an fara shiri ga abin da kake son yi, ba abin da ka yi, amma a rubuce ke.
Nothing to show. You've not done anything, but it is written. We are going to pray. Father, every yoke of laziness in my life, every spirit of procrastination, today I denounce it and I destroy it.
Za mu yi addu'a duk wani garkuwa na kiwiya a na sa abu gaba.
I want you to be angry and clap for yourself right and begin to pray. Open your mouth and pray.
Kowa ya ɓata rai ya tafa hannu.